Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Khadijatul Sabrin, kashi na 59. Gabaki ɗaya Anwar ya ruɗe, miƙewa ya zai kwashi shakar da cewa Kulsum. Dan gabaki ɗaya idanunta sun fito. Ta kasa magana, shi kanshi ya yi mamakin wani irin ƙarfi ne haka da ita. Kururuwa ce ta ce, na rantse da Allah yau sai na kashe ki. Har ni za ki sa abu a abinci? Yau kin sanya ajalin ki, kin san mu ko su waye kuwa? Yau zan muku tona asiri, kun taɓa kanku tashi hankali tunda kuka taɓa masoyiyar mu. Yau sai mun kashe ki. Ta faɗa cikin wata irin murya tana ƙara jijjiga Kulsum ɗin. Hankali tashi Anwar ya kanta yana riƙo ta ce, me haka Sabirin? Ki nutsu mana. Cikin tsawa ta ce, ba suna na Sabirin ba, suna na Sarauniya Jamus. Idan baka sani baka sani. Shi ma cikin tsawa ce, ko uban waya ku sake ta, nace kar ku miki san kai a gida. Ya faɗa yana riƙo ta iya ƙarfi. Bangaje shi ta kaɗan ya hana ya faɗi gabaki ɗaya ruɗe. Ganin Kulsum na shirin barin duniya. Wani irin nishi take don kukan mata kasa, a rikice kira mami. Cikin tashin hankali ya ce, mami ki zo gidana ba lafiya. Kila ke su ji maganar ki. Hankali ya tashi mami ta ce, kisan kai ranar zuwa. Yana katse kiran ya rasa wacce zai kira, bayan minti 10 ba sai ga mami tare da Mufi da Maryam. Dan tana gidan Anwar ya bugu. Hankali tashe suka yi wajen Sabrin da take bubbuga Kulsum iya ƙarfi. Su duka suka rufa mata amma ta kasa sakinta ko motsi sun kasa gagara ta yi. Hankali tashi Maryam ta ce, ba fa ita bace mami, mun shiga uku, kar su mana kisa su ja mana bala'i. Cikin muryar lallashi mami ta ce, don girman Allah ku yi Allah ku yi haƙuri ku sake ta. Kar ku kashe ta, ku ja yarinyar nan in dai kuna son ta kamar yadda kuka faɗa. Cikin muryar ɓacin rai ta ce, ba za mu sake ta ba sai na kashe ta. Ni nan sarauniya ba na yafiya, ba ni da kyau, ba ni da kyau, ta maimaita har sau uku. Kamar yadda ta zuba mata guba ta ci ta mutu ita da jaririnta, haka zan fara kashe ta. Ta faɗa tana buga ihu tare da ƙara kai mata shaka. Gabaki ɗaya kowa ya girgiza jin guba ta zubawa. Anwar ne ya shiga nanatawa kansa ya girgiza, kenan dalilin da yasa take janta a jiki. Wani irin ɓacin rai ya ce, mami mu bar su da ita, gwara su kashe ta da ta kashe mun mata da bebi na. Girgiza kai mami ce ta ce, mu ba za mu jazawa ba za mu jazo kan masifa ba. Ku yi wa girman Allah da manzansa kar ku kashe ta. Tana da girgiza kai idan ta rufe ta ce, sai mun kashe ta. Wani tunani ne faɗo wa mami, iska suna jin maganar iyayen yarinya. Wani lokacin mom ta kira nan ta shaida mata halin da ake ciki. Cike da tashin hankali aka sa ta a handsfree. Don girman Allah idan kuna Allah ku rabu da ita, idan kuka kashe ta ba gata kuka yi wa 'yata ba. Ku taimaka min kar ku kashe ta, ni ce babarta. Cikin wata irin murya aka ce, mun gaji da abin da ake wa masoyanmu. Yau ɗin nan za mu yi tona asiri, yau ranar tona asiri ce. Har ciwon mahaifinta yau zan faɗi silarsa. Kafin ta saki Kulsum ta cilla ta baya. Lokacin ta ta tsure bajewa ta a ƙasa, hankali tashi. Anwar ne ya ce, mami suna cutar min da yaro fa. Harara suka dallawa Anwar ba su ce komai ba. Daga cikin wayar mama hankalin ta ya tashi. Ta ce, kar ku kashe wayar anti. Ba kashe ba, wani irin ruwa suka ga ta fesa Kulsum daga bakinta. Tana tashi tsinanniya na alaliya. Yau ɗin nan zan muku tona asiri a gaban ki, a gaban arniyar yayarki da bata san Allah ba. Lokaci guda Kulsum ta zabura ta miƙe zaune idanuwanta a waje. Sai sannan ta samu damar fasa kuka ta ce, na shiga uku. Dan Allah kar ku kashe ni, wayyo Allah. Jikina kamar an daddaure ni bana iya motsi. Ta faɗa tana fasa kuka. Wani irin tsawa Anwar sai mata ce, Allah yi wa mutane shiru, asirin ki ya tone iska. Tana kuka ta ce, wallahi na yi nadama. Sharrin shedan ne, dan Allah ku kunce ni. Tsawa ta daka mai ta ce, yi wa mutane shiru, ni na ɗaure ki. Kafin ta kalli Anwar ta ce, kira waya ita ta zo wajen nan, a gabanta nake son yin wannan tona asirin. Mana sauri take wajen kiran Mama Talatu, tana ɗauka ta ce, ki maza ki zo gidan yawa. Yaya Kulsum ba lafiya. Tana gama katse wayar don ta san hakan ne zai sa ta yi sauri ta zo. Shiru suka yi ba su koma magana, mami ta ce, kin yi shiru kuma.
Kun sa mu a duhu game da fayyace cutar mahaifinta da kika ce zaki yi. Mu muka ce ai za mu faɗa, ta faɗa tana harare-harare. Kafin ta kalli wayar da har lokacin mom na jin komai ta ce, Amina, kina jin mu? Daga cikin wayar mom ta ce, ina ji. Cutar mijinki ba shi aka yi niyyar yiwa ba, ƙanwar babansa da ta riƙe shi tun kafin ya aure take son haɗa shi da 'yarsa Sadiya. Hakan bai yiwu ba. Yana ce akan ke yake so, su kuma harin dukiyarsa suke, hakan yasa suka dinga tsubbace-tsubbace akan ya aure 'yarta. Allah bai nufa ba har Sadiya ta aure wanda haɗin dangin babanta ne. Bata so hakan bai sa ta fitowa shekarun baya. Dan har ta haifi ya. Dalilin wannan ita kuma tsinanniyar tsohuwar ta alƙawari ba za ki taɓa haihuwa ba. Su kawai suke da gadon mijinki. Wata ce mara tsoron Allah da dodo take aiki take tsafin da duk cikin da kika samu sai sun zubar. Kin tuna lokacin samun cikin ki na Khadija, rana a hanyar ki ta koma Katsina daga Yola kin dawo jinya. Kuka haɗu da wani maciji a hanya, kafin macijin ya ɓace kika ji shigar abu kanki. Na tuna, tabbas an yi haka. Mom ta faɗa a sanyaye. To ni ce wannan macijin, suna na Sarauniya Jamus, 'yar sarkin aljanin yankinmu. Shekara ta 220 ban taɓa sha'awar shiga jikin wani bil'adam ba, saboda mu musulmai ne. Na shiga rayuwar ku ne saboda na taimake ku ba don na cutar da ku ba. Ban taɓa cuta ba kamar yadda ba na bari a yi ta. Jikinki muka fara shiga don mu taimake ki, don tun lokacin cikin jikinki ya shiga ranmu. Duk wani hari da aka dinga kawo wa cikinki mu muka dinga mayar da shi. Lokacin da kika haifi Khadija muka koma jikinta. Tun ranar ta duniya tana da shekara 10 bata Baba ta haɗa ta da manyan aljanu marasa imani. Saboda duk yadda ta so ta kashe ta Allah bai ba, har guba ta zuba mata abinci. Amma muka soya abincin wanda ita kanta ta yi al'ajabin hakan. Na a tunaninta babu wanda zai ci guban. Guban nan bai mutu ba. Wannan ma ya ƙara tsoratar da ita akan lamarin Sabirin ɗin. Mun sha gwagwarmaya sosai da marasa imanin aljanun da ta mata ture akan su lalata mata rayuwa. Su dinga sa ta abubuwa marasa kyau. Ko lokacin da ta ɗaukar miki kuɗi su suka sanya ta, wanda mu kuma muka tsorata ta da ganin maciji yadda ba za ta sake ba. Lokacin da aka yi miki asirin da zaki na kasa har ki mutu, wanda Sadiya ta yi wannan aikin. Nan ta samu ki na kasa ta auri mijinki. Akan sai mu'amala aure ta shiga tsakaninku, saboda tsayewar ki a ibada ko da yaushe cikin tsarki kike. To lokacin ne asirin zai samu damar ci. Mu muka dinga tsorata Kabir saboda kar wani abu ya shiga tsakaninku, saboda aikin tsibbin da aka yi mai hatsarin gaske ne. Har zuwa lokacin da abin da ya faru wanda kika riga mijinki yin wanka, shi kuma asirin ya hau kan shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kowa salati ya sa. Mom ta shiga tunanin al'amarin. Cikin kuka mom ta ce, to me yasa ba ku warware asirin ba? Asiri ne mai dokoki, jininsa suka yi aikin, kuma dole su suke da hurumin tono abu. Mu ba jininsa ba ne, ba mu da hurumin wannan. Khadija ce kawai take da alhakin tono wannan sihirin da ke ƙasar ruwan kogin wata kankara a ƙasar Libya. Libya kuma? Kowa ya faɗa da mamaki kafin mami ta ce, amma kun san ba ta yadda za a Khadija ta iya wannan aikin. Murmushi suka yi ta ce, wannan ba hurumin ku ba ne. Mom kuka ta sa ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shikenan haka zan ta ganin Mustapha, shi ba matacce ba, shi ba rayiye ba. Ta yaya Sabarin za ta yi aikin nan? Daidai shigowar Mama Talata a firgice ta ce, lafiya, me ya samu Kulsum ɗin da ke zaune tana kuka? Ɗaure tan da aka yi ta ce, anti ki zo, kashe ni za su yi. Tana ƙarasowa wajen ta dafa ta ta ce, me ya faru Kulsum? Sabarin ta nuna mata. Jiya ce ta kalli ta cikin tsawa. Mama Talata ta ce, wannan iska yarinya ce, uban me taimaki? Cikin tsawa ta ce, uwarki ce tsinanniya, la'ananniya. Ni nan suna na Sarauniya, bana ɗaukar raini. Kafin Mama Talata ta yi wani motsi ta ji ta ɗaure tsuru-tsuru ce tana motsi, ta kasa gaba, ta kasa komai. Jin jikin da take kamar ɗaure mata. Tana kallon mutane ta ce, na shiga uku, me ke faruwa don Allah? Kowa kallon tsana yake binta, musamman Anwar. Cikin tsaya ce, abin da kika shuka ne zaki girba. Lokaci guda idanun Sauran suka sauya kalacin wani irin sabon ɓacin rai ta nuna Mama Talatu ta ce, mushrikiya, yau zan tona miki asiri, na niyyar tona miki asiri har abin da kika yi a baya.
Amma nan ba zan faɗa ba, iya wurin mu zan tsaya game da masoyiyarmu. Tun Yarima yana yaro kike masa asirin da zaki raba shi da mahaifiyarsa. Kin yi wa Hajiya Aisha asirirka kala-kala wanda duka mun tone su. Kuma yanzu zaki gansa a gabanki. Kin yi asirin da kika tura shi zuciyar Yarima. Auren ƙanwarki, har asirin da kika sanya ta binne masa a ɓangaren mun tono shi. Shine yanzu don warki zaki shigo ki sa a kashe masoyiyar mu ko? Gabaki ɗaya Mama Talatu ta tsure, banda gumi ba abin da take. Cikin tsawa ta ce, an yi haka ko ba yi ba? Tana karkarwa ta ce, an yi, dan Allah ku rufa min asiri. Wallahi ba zan sake ba, sharrin sheɗan ne. Dariya ta kece da ita ce, ai kece sheɗan ɗin sinanniya. Kafin ta ce kowa ya rufe idon shi. Cikin sauri kowa ya rufe, ta ce ku buɗe. Kowa fuskar sa ɗauke da mamakin ganin kwalaban asirika kala-kala iri-iri. Sun fi guda 20. Tana kallon Mama Talatu ta ce, kina sane da ke kika yi su ko? Tana karkarwa ta ce, i ni ce, dan Allah ku rufa min asiri, na tuba. Kar mai martaba a ji zancen nan. Kowa da kallon tsana ke binta, musamman a waje yake jin zuciyar shi na ta farfasa. Mami ko tana jinjina shi imani na Mama Talatu, kallon Mami Sabrin ta. Ta ce ku je duka a farfajiyar gidan a ƙona su, duk wani abin da ta yi a sannu zai dawo mata. Mama Talatu na ƙwace, don girman Allah kar ku ƙona, wayyo Allah. Wallahi boka ya faɗa mu ko ƙona dawowa kaina za su yi. Suna daka mata tsawa ta ce yi mana shiru. Maryam da Mami tare da Mufi suka ƙona duka kayan. Kafin su dawo wani irin kuka na fitar hankali Mama Talatu take. Shikenan ƙarshen ta ya zo. Maryam na kallon sabon ta ce ba ku faɗa mana ba, ina aljanin da aka turo mata don su lalata mata rayuwa? Mun cire su daga jikinta shekara 2 baya. Bayan mun yi yarjejeniya da su, na biya su da dinare, sun bar jikinta har abada. A jiyar zuciya kowa ya sauke, kallon Kulsum ta ce na sake ku, ku je ku girba abin da kuka shuka. Kafin ta kalli sauran 'yan ɗakin ta ce sai an jima ku, na bar ku lafiya. Cikin wayar mun na kuka ta ce don Allah kar ku tafi ku faɗa min yadda za a warware asirin mijina ba. A jiya zuciya Sabrin ta fara sauƙiya kafin ta fara jera atishawa. Anwar na ganin haka ya je rungume yana tuba mata addu'o'i. Ta yi atishawa ta fashirin kafin ta langwabe a jikinsa ta bige da bacci. Tsuru-tsuru Mama Talatu ta yi suna miƙewa, a tsawon rayuwa ba ta taɓa tsokalo kanta tashin hankali irin haka ba. Ba ta taɓa ganin abin al'ajabi irin haka ba. Kulsum na kuka ta miƙe cikin kallon tsana. Anwar ya kalle ta ce awa guda na baku ku ɗauke duk wani abu da kuka sani naku ne a gidan nan. Ba na ƙauna ganin ko allura a gidan nan, na sake ki saki ɗaya, saki biyu, saki uku. Kowa ya girgiza. Kulsum tana dafe girgi ta ce ka sake na Anwar? Cike da tsawa ya ce ina sake ki saki uku har abada, babu ni babu ki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Mama Talatu ta faɗa kafin ta fi hannun Kulsum ta ce mu je. Ai ba shi ne autan maza a duniya ba da zaki na ce akan shi. Tana fusga hannunta Maryam ta ce a gaida na gaba. Kowa ya ji daɗin sakin nan. Mami ta ce borin kunya ne, ai kina da bakin magana. Yanzu ga baki da hankalin ya koma ga Sabrin da ke yashe a jikinsa tana baccin gajiya kamar ta yi wani aiki. Daga cikin wayan mom ta ce ina Sabrin ɗin, ta dawo? Mami ta ce bacci take, za ta dawo normal insha Allah. Idan ta dawo na kira ki. Da baki ɗaya jikin kowa mutu. Sabrin bata farka ba sai bayan magarba, tana buɗe ido ta ganta jikin Anwar. Ƙara wasu mami kallo ta da su ma ita ɗin suke kallo kafin ta kalli Anwar ta ce yaya lafiya? Lafiya lau baby na, sun zo duba jikinki ne. Tana yin kura ta tayi tana rintse ta ce wayo yaya jikina ciwo. A ran shi ya ce ai dole ki ciwon jiki. Ko wannan zaman borin da suka dinga sanya ki dole ki yi. A fili ya kalli mami ya ce mami ko a kai ta asibiti, jikin san ta jijjiga. Eh bari mu kai ta kawai a duba ta, mami ta faɗa. Mobi ce ta kamo ta ce za ki iya miƙewa? Tana kallon ta ce wai me aka yi? Ba komai. Shiru ta ɗan yi san tuno abin da ya faru kafin ta manta komai, tana kallon ta ce yaya kafin na kwanta na san na shaƙi Kulsum. Me ta zuba min a wainan nan dan Allah? Guba ta zuba miki, shi yasa tun farko na ce ki daina cin abincinta, cewar Maryam. Tana zaro ido ta ce guba fa anti? I kuma yaya ya sake ta saki uku.
Yanzu. Ajiyar zuciyar sauƙi kafin ta ce, to ya aka yi ni ban sani ba? Kina barci shi yasa, tashi mu je asibiti. Ni da ke ku kuma ku zauna ku ɗan kimtsa mata gidan. Kallon kallo Maryam suka yi da Mofi kafin kowa ya ce tsoro yake ji. To ku tafi gida. A'a mami, ku je ku je ku dawo sai mu zauna, za mu zauna a farfajiyar gidan. Matsorata kawai, mami ta faɗa kafin Sabayin ta ce, abinda ba ta gidan bare ku ji tsoro kuma bare ku ji tsoron ta. Yan dariya suka yi kawai suka kalle ta. Domin sun san bata san abin da ya faru ba, su ba su suka gane wa idansu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.